وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da masu sauraronmu a haraba da kuma cikin gidajensu, da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Haihuwar ta Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, ya karɓi sallolinmu da sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Yau shine zama na 35 kuma kaset na 35 a cikin karatunmu na Suratul Isra, wanda za mu fara ne da wasu gajejjerun tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko yana tambaya ne game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, cewa manzon Allah ya ce ni ne birnin ilimi, sa'annan Aliyu bin Abi Talib shine ƙofar wannan birnin. Yace to shin idan wani ya zo ya shigo cikin birnin manzon Allah ba ta Ali ba, wannan ƙaƙa yake, za a karɓa mishi ko kuma a'a ya bi ta satacciyar hanya ne? To babu mamaki wanda ya kasance daga cikin Shi'a ko? Hadisin dai bai inganta ba. Duk hanyoyin da hadisin ya zo idan ka tattara ka duba za ka tarar da bai inganta ba. In ka ɗauka littafin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, wal Mawdu'a, zaka ga cikakken bayani akan raunin wannan hadisi. Domin in wannan hadisi ya inganta, kenan yana nuni ne da cewa ba wanda isa ya karantar da karantarwar manzon Allah in ba Ali ba. Ba za a karɓi komi na karantarwar manzon Allah ba sai ta hannun Ali. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbai ne cewa falyuballigi shahidul ghaiba, ko wanda yake halarci ya sanar da wanda bai nan. Lokacin da yake wannan magana kuma sahabbai ne dubbai suke wuri, ya ba su garanti, ya ba su dama, ya ba su iko, ya ba su ainihin certificate na cewa su je su karantar da waɗanda ba su nan. An fahimci wannan? Don haka wannan hadisin bai inganta ba. In ma ka ɗauki ma'anar shi kurum ta isa ta nuna maka bai inganta ba. Sahabban manzon Allah dukkaninsu, kowannensu yana iya karantar da abin da ya ga manzon Allah ya yi, ko abin da ya ji manzon Allah ya faɗa, ko kuma wata siffa daga cikin siffofin manzon Allah, ko wani abu wanda aka yi gaban manzon Allah, manzon Allah bai yi musu ba. To dukkanin sahabbai suna da inci, suna da dama su karantar da waɗannan, ba sai Ali ba. An gane? Amma Ali sahabi ne babba mai daraja mai girma daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ahlul baitin manzon Allah, ko cikin ahlul baiti kuma yana daga cikin waɗanda annabi ya lulluɓe da wani bargo, ya ce haula'i ahlul baiti, ya ce waɗannan wani nau'i ne na ahlul baiti na, ga sunan na lulluɓe. To yana daga ciki. Sannan shine mijin Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine baban Hassan, kuma shine baban Al-Husaini ko? Sa'annan shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na huɗu, daga Abubakar sai Umar sai Usman, sa'annan shine na huɗu ko? Yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Kaga duka waɗannan falaloli ne, ga darajoji nan waɗanda sun fi alissafa na Ali bin Abi Talib. Amma kasancewar cewa ba a shiga karantarwar manzon Allah, birnin manzon Allah ba a shigowa sai ta Ali. To wannan magana ce wadda take da'ifiya, bata inganta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai tambaya ta biyu, ita ma dai ta so ta yi kama da wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, cewa kai gare ni ya kai Ali, kana a matsayin annabi Haruna ga Musa, kamar annabi Haruna ne ga Musa. Wato Ali bin Abi Talib ga manzon Allah haka yake kamar annabi Harun ga annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka masu ra'ayi na Shi'a suka tafi akan cewa kenan Ali bin Abi Talib shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya. Muka ce in don hadisi ya inganta babu shakka, amma kuma fassara kuce bata inganta ba, ba ku yi fassara mai kyau ba. Ma'anar hadisin shine kamar yadda annabi Harun yake ɗan uwa annabi Musa kuma mai taimakawa mai ƙarfafawa ga annabi Musa, to haka kai ma Ali ɗan uwana ne ko mai ƙarfafawa gare ni. In ka wuce haka kace duka ka kewaye komi da komi, to sai ka tarar da cewa ɓarna za ka yi. Abu na farko, annabi Harun bai rayu bayan wucewar annabi Musa ba, ya riga annabi Musa wafati ko? Shi ko Ali kun ga ya rayu har bayan wucewar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Harun ba shine khalifa Annabi Musa ba, bai gaji Annabi Musa ba, domin ya riga Annabi Musa barin duniya. Sa'annan abu na biyu, lokacin da Annabi Musa ya je karɓa attaura, ya bar Annabi Harun ya kula mai da al'umma ko? Me ya faru? Shin da ya je ya dawo ya tarar da abin da yake so ko kuma ya tarar da abin da bai so? Kaga ko da ya dawo ya tarar da mutane suna bautar ɗan maraƙi. Kenan ya nuna in an bar ma Ali mulki al'umma, shi ma za a iske mutane suna bautar ɗan maraƙi ko? Ina fata an fahimci wannan. Kenan za a samu kasawa ga Ali bin Abi Talib, wanda kaga wannan barna ce. Ba wanda ke imani da cewa in Ali ya shugabanci al'umma za a samu kasawa, kuma Ali bai cancanta ba face munafiki wanda yake ya shigo musulunci da ƙarya domin nufin ya rusa addinin musulunci. An fahimci wannan? Kaga Annabi Musa har gemu Annabi Haruna ya riƙa ko? Ya ja gemen shi haka. Ina fatan an fahimta. Domin fushi na ya bar mutane akan tauhidi, ya dawo ya iske su suna bautar ɗan maraƙi. Shi kuma Annabi Harun ya nuna cewa bai iya jajircewa kamar yadda Annabi Musa ke iya jajircewa. Bai iya faɗa da su kamar yadda Annabi Musa ke iya faɗa da Banu Isra'il, domin mutane ne waɗanda suke kangararru. An fahimci wannan? To kenan kamar Ali bai iya jajircewa, bai iya kulawa da al'umma ko? Idan ka ce ka fassara ga baki ɗaya ta kowace fuska. Don haka hadisi yana nufin kai ɗan uwana ne mai taimaka mini, ya kai Ali, kamar yadda Annabi Harun yake ɗan uwan Annabi Musa, sa'annan kuma mai taimaka ma Annabi Musa. Ina fatar an fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu na tafsir, wanda jiya mun yi bayani yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗanshi Annabi Ismail suke ginin Ka'aba ko? Da irin addu'ar da suke yi lokacin da suke ginin Ka'aba. To wannan ginin na Ka'aba, wasu malamai sun ce asalin ginin shi farko Annabi Adam ya fara gina shi. Sai dai babu wani nasi wanda suka zo da shi. Amma suna ƙoƙari ne bisa ga nasu ijtihadi na suka cewa sun yi aiki da wani hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Zarrin Al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar. Abu Zarrin ya ce, "Qultu ya Rasulullah, ayyu masjidin wudi'a awwal?" Yace sai ni ce, ya manzon Allah, wani masallaci ne aka fara ginawa farko? Qala al masjidul haram. Sai manzon Allah ya ce Masjidul Haram shine aka fara ginawa farko. Wani masallaci ne ya al masjidul haram? Shine masallacin Makka ko? Yace shi aka fara ginawa farko. Yace qultu summa ay? Sai nace sannan wani masallaci? Qala, sai ya ce al masjidul aqsa. Sai ko masallacin Baitul Maqdis shine masallaci na biyu a doron ƙasa. Qultu, sai nace kam bainahuma, shi menene tsere da take tsakaninsu? Qala, sai ya ce 40 sana, shekara 40 ne tsakaninsu. To in ko shekara 40 ne tsakaninsu, sai suka ce to dole ne ya zama Annabi Adam shi ya gina Ka'aba, kuma bayan shekara 40 ya dawo gina Baitul Maqdis. Domin idan aka ce Annabi Ibrahim shi ya fara gina Ka'aba, sannan kamar yadda hadisai suka nuna Annabi Suleiman ya gina Baitul Maqdis. To ko tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman akwai shekara Ta hi 1000. To ya za a ce shekara 40? Kuma wannan hadisin hadisi ne muttafaqun alaihi, balle ka ce da'ifi ne. Shine hadisi na 3366 a cikin Sahihul Bukhari, a Sahihu Muslim hadisi na 520, sannan a Al-Musnad na Imam Ahmad hadisi na 21478. Hadisi ne tabbatacce ingantacce. To sai zamanto wasu malamai sun bada wata fassara ta daban wadda za mu zo mu ji ta yau insha Allah ta'ala, wadda ba mamaki ya zan tafi wannan kyawu, kuma wannan fassarar za ta dace da wannan hadisin insha Allah ta'ala. To Annabi Ibrahim lokacin da ya tashi gina ɗakin Ka'aba, ba zuwa ɗaya ya sassaƙa wuri ba, ba share wuri kawai yayi ya fara ɗora gina ba. Sai da Allah ya aiko mala'iki, mala'iki ya gwada mishi daidai iyakoki cewa ga farko inda ɗakin Ka'aba zai fara, ga kuma inda ɗakin Ka'aba zai ƙare. Ya gwaggwada mishi ko'ina na ɗakin Ka'aba. Sa'annan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗora ginin na Ka'aba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa izbawwa ana li Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izbawwa ana li Ibrahima makanal bait. Ai waskur lahum ya Muhammad. Ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, izbawwa ana li Ibrahima makanal bait. A lokacin da muka gwada ma Annabi Ibrahim iyakoka na ɗakin Ka'aba, cewa ga iyakoka inda zai gina. Annabi Ibrahim kuma ya zo ya gina ɗakin na Ka'aba, bai ƙara ba, sa'an nan ko bai rage ba. To kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, bayan wucewar Annabi Ibrahim, kun ga shine banil Ka'aba, shi ya gina ɗakin Ka'aba ko? Da dubban shekaru, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi yana a garin Makka, sai dai lokacin gabanin a aiko shi ne, yana saurayi. Ɗakin Ka'aba ya taɓa yin gobara, aka samu wuta ta tashi ɗakin Ka'aba. Bayan wutar ta mutu kuma sai ga ruwan sama suka zo suka daki bangwayen na ɗakin Ka'aba, wanda wannan yasa ginin nashi ya rauni matuƙa. Mutanen Makka suka haɗu suka zauna suka yi shawara cewa a sake ginin na ɗakin Ka'aba, kada a bar shi haka, domin wannan bangon kowane lokaci bangwayen na ɗakin suna iya faɗuwa. Don haka suka rusa ɗakin Ka'aba suka sake gina shi. Sai dai wajen ginawa kuma sun zauna sun ɗauki alƙawari cewa ba a sa kowace irin dukiya face dukiyar halal. Duk wanda zai ba da dukiya wajen ginin na ɗakin Ka'aba, to ya tabbatar da cikin dukiyar halal ne ya bayar da wannan dukiyar. Ya tabbatar da cewa cikin dukiyar halal ne ya ba da wannan dukiyar. Ina fatar an fahimta. Bisa ga wannan suka har haɗa dukiya, sai zan dukiyar bata yi yawa ba. Aka zo wajen ginin na ɗakin Ka'aba. Aka ɗaukaka ginin, sai suka ga dukiyar ba ta isa su gina ɗakin duka. Dole suka raba.
Suka fitar da wani ɓangare, suka gine daidai inda dukiyar ke isa. Ɓangare ɗaya suka bashi waje. An fahimci wannan? Shine gefen arewa da gefen arewa. Domin ɗakin na Ka'aba, Annabi Ibrahim ya gina shi ne bango uku. Bango na huɗu ba daidai yake da sauran bangwayen uku ba. Bango na huɗu cycle ne. Ya ɗiba cycle haka ya gina shi. An fahimci wannan? Kamar nan haka, bango na arewa sai ya zamanta cycle. To haka ya gina shi. To da suka tashi sai suka fitar da cycle ɗin waje, suka gina shi bangwaye guda huɗu. To wannan cycle ɗin har yanzu yana nan ko? In ka zo ga ɗakin Ka'aba kana ganin cycle, wanda shi ma cycle ɗin yanzu an tadda bangon nashi ya ɗan yi tsawo, zai kama mutum har zuwa ga ƙirji haka. Ana kiran shi Hijiru Ismail. An gane? To da can yana cikin ɗakin Ka'aba. To daga baya sai aka fitar da shi wannan lokacin. Sa'annan Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba da ƙofofi guda biyu. Ƙofa guda ta gabas, ƙofa guda ta yamma. Da suka tashi sai suka gina shi ƙofa ɗaya suka rufe ɗaya. Domin mutane na shiga ta nan su fita ta nan. Su kuma suna son su yi control na mutanen da ke shiga. Idan ka shiga ta ƙofar nan da ka shiga, dole ta nan za ka fita. Sa'annan ƙofar ga ƙasa take, ko da ya gina shi ƙofar ƙasa take kamar ƙofar masallacin nan da ƙofar ɗakunanmu. To baƙi na zuwa, kawai mutanen gari ko da suka duba sai su ga baƙo cikin ɗakin Ka'aba. To sai suka yi dabara, sai suka gina ƙofar, sai zamanta ƙofar ba su aje ta ƙasa ba, da sama ta fara. Ɗakin Ka'aba yana da tsayi ƙwarai da gaske. An fahimta? Ba tsayin ɗakunanmu ba ne, kamar gidan sama ne. Yana da tsayi ƙwarai. Don haka ƙofar ko da ta fara, in ka zo kai tsaye bakin ƙofar ɗakin Ka'aba, za ka ga ƙofar ta fara ne wuraren kanka haka. In kana ɗan da tsayi zuwa sama. Kenan idan baƙo ya zo, bai iya shiga, sai ya ari tsani ga hannunsa ko? Sai ya ari lada, kwaranga, sai ya ari kwaranga ga hannunsu. Wajen aron kwaranga za su san cewa kenan yana da nufin ya shiga ɗakin Ka'aba. Don haka su a nasu dabarun ga abin da suka kitsa nan. Aka zo wajen aza Hajarul Aswadi, Allah ya gwadi girma da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama Annabi ne ya aza Hajarul Aswadi. Manyan gari suka zo aka yi ta faɗawa zai aza Hajarul Aswadi, kowa ya ce shi zai ɗora shi, saboda sun san albarkar da ke cikin dutsen. To sai aka ware manya dattawa 'yan majalisa suka koma gefe suka yi mitin. Suka ce to gobe duk wanda ya riga kowa shigowa cikin masallacin nan tun da safe, ya riga kowa shigowa masallaci, shi zai aza Hajarul Aswadi daidai inda yake, wanda duk ya riga kowa shi zai ɗora shi. Suka yi alƙawali da Ubangijin Ka'aba cewa ko ba wanda zai je ya faɗa ma sauran jama'ar gari. Da haka suka kasa suka sa ido suka tsare. Ana haka gari na wayewa, wa ya riga kowa shigowa? Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga kowa. Don haka nan da nan suka ce ga sakamakon mitin ɗinsu na jiya, kuma Annabi shi ya ci. To duka gari sai ya ɗauki murna, saboda kowa na so Annabi a lokacin. Ba a samu wata ƙabila wadda ta yi musu ba. Annabi ya zo wajen ɗora Hajarar Aswad ɗin nan, sai ce kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya. Ƙabilun suka ba da mutum ɗaiɗai. Sai ce a kawo wani ƙyalle haka, wani mayafi aka kawo, sai ɗora Hajar Aswad cikin ƙyallen.
Sai ce ko wani wakili na ƙabilun nan ya riƙa a ɗaga a cire ƙyallen sama. Suka riƙa aka cire ƙyallen sama har inda za a aza Hajarul Aswadi. Sannan annabi ya ciro ya ɗora. Kaga kowace ƙabila ta taimaka wajen ɗora shi ko? Wanda wannan adalcin ya yi ma dukkanin mutanen Makka daɗi. To aka dawo aka gina ɗakin Ka'aba aka sake gyara shi. Wanda muna da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar hadisin Ummul Mu'minin Aisha. Lokacin da Yazid bin Muawiya ya yaƙi garin Makka, ya zo cewa lallai zai kashe Abdullahi bin Zubair, saboda Abdullahi ɗan Zubair ya ƙi mishi mubaya'a, zai kama shi ya kashe shi, ya tankwasa mutanen Makka dole sai su yi mubaya'a gare shi. Mutanen Makka suka shirya su kuma suka tsare gari, ba wanda zai iya shigo musu gari. Don haka aka koma bayan gari ana jefo su da majaujawa. Za a yi majaujawa ta duwatsun wuta sai a jefo. Idan ta faɗa ga gida, gidan zai ƙone. Idan ta faɗa ga mutum kuma zai ƙone ya mutu. To sai zan kamar ana wasa da wuta garin Makka. Can cikin dare sai ga wuta ta tafi ɗakin Ka'aba. Tana taɓin ɗakin Ka'aba sai ƙyallen Ka'aba ya kama da wuta, wanda ya sanadiyar ƙonewar ɗakin Ka'aba. To a shekara ta 64 da Abdullahi ɗan Zubair ya tashi gina, bayan wucewar Yazid, da ya tashi gina ɗakin Ka'aba, sai ya samu hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Dama Ummul Mu'minin ta bashi hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an fatahu Makka, Annabi ya ce mata, alam tara ila qaumiki hina banawul ka'abata iktasaru ala qawaid Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, eh, baki ga mutanenki ba lokacin da suka yi nufin sake gina ɗakin Ka'aba, lokacin tun ina saurayi sadda na ɗora Hajarul Aswadi, shin baki ga sun rage girman ɗakin Ka'aba ba, sun rage foundation nashi ba, sun rage mishi girma, sun fidda wani ɓangare waje ba? Qultu ya Rasulullah, sai Ummul Mu'minin Aisha ta ce, sai na ce ya manzon Allah, ala taruddaha ala qawaid Ibrahim, e ba za ka sa a rusa ɗakin Ka'aba ba a maishe shi ginin da Annabi Ibrahim ya yi mishi ba? Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, laula anna qaumaki hadisu ahadin bi jahiliyatin aw bi kufrin. Yace ba don da kasancewar al'ummaki ba su daɗe da baro jahiliya ba, ko ba su daɗe da baro kafirci ba. Yace la anfaqtu kanzal ka'aba fi sabilillahi. Yace da na zo duk taskar da take cikin ɗakin Ka'aba, dukiyar da ake ajiyewa cikin ɗakin Ka'aba, na rabe ta fi sabilillah. Wala ja'altu babaha bil ardi, kuma da na sanya ƙofar ta koma ƙasa, ta koma ga ƙasa. Wala adkhaltu fi hajara, kuma da na ɗauki hijirar Isma'il na mai shi cikin ginin ɗakin Ka'aba. Yace amma al'ummaki baki ne daga shiga musulunci. Idan nace in yi haka, to wannan abin zai iya haifar da wasu shakku da wasu abubuwa cikin zukatansu. Don haka ba ni so, shi yasa na zaɓi a bar shi a wannan ginin haka nan. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, ɗarfi ne a hadisi na 1586, sannan da hadisi na 4488, cikakken hadisin kenan. A Sahihu Muslim, Hadisi na 333. A Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 25495. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Kaga annabi ya so da abin a ci ya gina ɗakin ya maishe shi bisa ga gini na Annabi Ibrahim ko? To amma ko bai samu dama ba, saboda mutane ba su daɗe da bar kafirci ba. Idan ya ce zai gina ɗakin Ka'aba bisa ga gini na Annabi Ibrahim, to zai ja cece ku ci. Ba mamaki wasu za su iya ridda su bar addinin musulunci. Saboda ko a jahiliya ko kafirai suna matuƙar girmama ɗakin Ka'aba. Cewa a taɓa ɗakin Ka'aba ba ƙaramin abu ba ne ga mutanen Makka. Don haka annabi bai canza ginin ba. To lokacin da sojojin Yazidu suka ƙona ɗakin Ka'aba, Abdullahi ɗan Zubairu ya tashi ginawa. Sai ce to tunda dai ga uzuri ya zo, ɗakin sai an sake gina shi. To bari kuma mutane sun daɗe da bar jahiliya. Duk da hijira ta shekara 64. Don haka bari in gina ɗakin na Ka'aba bisa ga gini na Annabi Ibrahim. Ya yi ƙofa biyu, ya sa hijirar Ismail cikin ɗakin Ka'aba, ya gina shi tabbas bisa ga harsashen da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina ɗakin na Ka'aba, bisa ga karantar wadda Ummul Mu'minin Aisha ta yi mishi. To bayan shekara 9, shekara ta 73 ko, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya shigo garin Makka, ya yaƙi garin Makka, ya kashe Abdullahi ɗan Zubair. Bayan ya kashe Abdullahi ɗan Zubair, kuma wajen yaƙin ɗakin Ka'aba kuma an sake jifa shi da majaujawa, ya sake ƙonewa. Don haka da suka tashi gina shi, sai suka maishe shi bisa ga gini wancan nada, ba wanda ɗan Zubair ya yi ba. Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce sai bayan sun gina ɗakin sun gama, daga baya suka ji labarin cewa ai ɗan Zubairu ya gina shi ne bisa ga gina Annabi Ibrahim. Sai suka riƙa cizon yatsa, suka ce da sun san haka to da sun bashi a bisa ga wannan tsarin gini, amma rashin sani ne yasa suka canza tsarin gini. An gane? Duk da yake wasu na son su aibanta su, suna cewa a'a sun yi haka ne domin su koma ma sunnar jahiliya. A'a, sun yi haka ne bisa ga rashin sani. Ina fatar an fahimta. Daga baya, bayan zuwan su Imamu Malik, khalifa na wannan lokacin, Al-Mahdi bin al-Mansur, shi kuma sai ya zo ga hadisi ga yadda ginin yake lokacin Annabi Ibrahim. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi burin ya sake gina ɗakin na Ka'aba bisa ga ginin Annabi Ibrahim. Sai ce to shi ma yana son ya rusa ɗakin na Ka'aba ya maishe shi bisa ga gini wanda yake bisa ga tsarin ginin Annabi Ibrahim. To abin mamaki, lokacin mutane ba su aiki da ka haka kurum ko? Sai sun nemi shawarar malamai. Da haka wannan khalifan Al-Mahdi ibn al-Mansur sai ya biɗi shawarar Imam Malik. Ya je makarantar Imam Malik ya same shi, ya kai Malik bin Anas, ga tambayar da na zo maka da ita. Kaga dai hadisi kaza ya inganta. To shine nake ganin mu sake rusa ɗakin Ka'aba mu mayar da shi bisa ga harsashen nan da Allah ya gwada mu Annabi Ibrahim ko? Wanda Qur'ani ke faɗi wa isbahu anali Ibrahima makanal bait. To wannan harsashen mu sake mai shi bisa gare shi. Me kake gani ya kai Imam Malik? Fa qala lahu, sai Imam Malik ya ce mishi, inni akhsha an yattakizu hal muluku la'iba.
Yace to ni dai ina tsoron kada sarakuna su ɗauki ɗakin Ka'aba wajen wasa. Kullama ja'a malakun banaha ala sifatin lati yurid. Ya zamo duk sarkin da ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba ya sake gina shi ga siffar da yake so. Har a waye gari girma da haiba ta ɗakin Ka'aba ta zube daga cikin zukatan mutane. Don haka a bar shi haka nan, kada a sake rusawa. Wannan shawara ta Imam Malik ita ta sa aka bar ɗakin na Ka'aba a wannan siffar wadda yake har yau. Duk da yake ya taɓa rushewa ko bayan wannan lokacin. Akwai lokacin da aka zo aka rusa shi ko? Abu Tahir al-Qaramiti, wanda na ba mu tarihi ne, wanda ya zo tare da runduna, wata irin babbar runduna, ya samu mutanen Makka daidai lokacin aikin hajji, kuma yawmut tarwiyya, ranar da aikin hajji ke farawa, ran 8 ga wata, alhazai suna Mina, ya zo cimma ɗakin Ka'aba tare da wata irin babbar runduna. Wannan lokacin wuraren shekara 317 bayan hijira. Shekara 300 da nawa? Da 17 bayan hijira. Kaga bayan wucewar irin su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim, su Abu Dawud da ko su Tirmizi, ina ganin har Nasa'i wannan lokacin ya wuce, su Ibn Majah. An fahimta? Wayanda ke lokaci wannan lokacin irin su Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da makamantansu, su ne suke tasowa. To a daidai wannan lokacin ya farma ɗakin Ka'aba, ya yi ma ɗakin Ka'aba ta'annuti wanda ba a taɓa wa musulunci ta'annuti mai girma irin shi ba, domin da izgili da wulaƙanci haka ya zo yana rusa ɗakin Ka'aba. Sai a zo a ja rufin ɗakin Ka'aba a buge nan, a zo ana bugun ɗakin Ka'aba, an cire gambun ɗakin Ka'aba, an cira shi sama, ana hajujuwa da shi. Yana faɗin aina rabbul hazal bait, ina ubangiji wannan ɗakin, ko ya kasa ne bai iya kare ɗaki shi. Ina tsairun ababil suke, ina tsuntsaye waɗanda suke ɗauke da yambu na wuta, ina suke waɗanda aka jefa ma Abraha al-Ashram wanda ya je yaƙin ɗakin Ka'aba, ina suke tarmihin bi hijaratin min sijjil, ina ɗairin ababil, ina jama'a tsuntsayen nan take, tsuntsayen nan jama'a jama'a su zo ga munan muna rusa ɗakin Ka'aba. Shin ko ubangijin Ka'aba ya kasa? Sai a fashe da dariya. Haka suka yi ma Ka'aba wulaƙanci, suka bubbuge bangwayen Ka'aba, suka ciccire duk wani abu da ke ga jikin Ka'aba, suka cire Hajarul Aswadi suka tafi da shi, suka bar ɗakin Ka'aba haka nan. Sai da Hajarul Aswadi ya shekara 22 hannunsu, sa'an nan da baya aka biya su fansa ta kuɗi masu yawa waɗanda za su fassaru biliyoyin kuɗi na wannan lokacin. Aka ansu Hajarul Aswadi, sa'an nan aka sake mayar da shi inda yake. Don haka kaga Ka'aba ta taɓa shekara 22 babu Hajarul Aswadi ko? Lokacin wannan ɗan Shi'a ne, Abu Tsahir Suleiman Al-Qaramiti, wanda ke yana cikin wata mazhaba ta Shi'a, wayanda suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai ya shiga wuta. To mun ga yadda aka gina ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gina ɗakin Ka'aba tare da ɗanɗanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To bayan ya gama ginin ɗakin Ka'aba, sai ya yi ma mutanen Ka'aba roƙo, ya ce Rabbana wa asfihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya ce, Rabbana wa ba'as fihim rasulan, ya Ubangiji ka aiko musu manzo minhum kuma daga cikinsu, kada a ɗauko manzon daga waje a kawo musu, a'a minhum daga cikinsu, ai min anfusihim ko? Kuma min anfasihim daga cikinsu, kuma ko cikinsu wanda ya fi kowa daraja daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kuma wannan roƙon Allah ya karɓe shi, ya ce laƙada ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
So kaga an ce minhu, sai gashi an ce laqad ja'akum rasulun, tabbas manzo ya zo muku ku mutanen Makka, min anfusikum daga cikin kawunanku, kaga minhum ko? Wata qira'a min anfusikum daga cikin mafifitanku. An gane? Kaga duka dai minhum ɗin nan ya tabbatu. Yatlu alaihim ayatika, wannan manzon ya zamo yana karanta musu ayoyinka ya Allah, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, ya zan yana karantar da su alkitaba shine alqur'ani, wal hikmata ita ce sunna, yana karantar da su alqur'ani yana kuma karantar da su sunna, wa yuzakkihim, sannan ya tsalkake su daga bautar gumaka, ya tsalkake su daga ayyuka na barna, innaka antal azizul Hakim. So kaga Allah madaukakin sarki ya karɓa wannan addu'ar ko? Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kaga yadda sha'anin gefen Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya kasance. Akwai tarihi mai tsawo ƙarƙashin shi, yanda mutanen Makka suka zauna da yaƙe-yaƙen da ya faru cikinsu da matsalolin da suka faru cikinsu masu tsawon gaske, da abubuwan da suka faru cikinsu, da irin yadda ake girmama su saboda ɗakin Ka'aba, da yadda Abraha al-Ashram ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba, da yadda Allah ya yi da shi har zuwa aikuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tarihi ne wanda yake mai matuƙar tsawo, malamai sun ambace shi a cikin littattafansu daban-daban. To ɗakin Ka'aba shine ɗakin farko na ibada wanda aka fara ɗora a doron ƙasa. Gabanin a gina ɗakin Ka'aba babu wani ɗaki na bautar Allah wanda yake bisa doron ƙasa, wanda Ƙur'ani ya tabbatar mana da haka ko? Jiya mun karanta ko ba mu karanta ba shin? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkah.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah madaukakin sarki ce lallai awwala baitin farkon ɗaki, farkon ɗaki wudi'a lin-nasi ai wudi'a li umumin nasi, wanda an ka gina domin dukkanin mutane su zo su bauta ma Allah. Lallazi bi Bakkata shine wannan ɗakin da yake a garin Makka, mubarakan ɗaki mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ga talikai. Ɗaki ne mai albarka wanda a karatunmu na wannan surar mun yi bayanin albarkar ɗakin ko? Sannan kuma ko bana a farko-farkon Ramadana mun yi bayani na irin albarkar da ke ciki wannan ɗakin na Ka'aba, da irin albarkar da ke ga kaje masallacin Ka'aba musamman cikin watan Ramadana ko? Musamman ma 10 na ƙarshe, ya zanka dace da Lailatul Qadr a cikin wannan masallacin. Mun yi bayanin dukkanin ayoyin da suke cikin masallacin, al'amura waɗanda suke masu girma. To Annabi Ibrahim shine banil Ka'aba bi nasil Qur'an. An fahimci wannan? Shine banil Ka'aba, shi ya gina ɗakin Ka'aba.
To wa gina masallacin Baitul Maqdis? To Ibn Kassir ya ambata a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, yace Ahlul kitabi sun ce wanda ya fara gina masallacin Baitul Maqdis shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Sa'an nan daga baya Annabi Suleiman ya zo ya buge ginin na ɗakin na Baitul Maqdis, ya sake gina shi, ya faɗaɗa shi, ya ƙawata shi, abinda suke kira Temple of Solomon. Temple of Solomon. Ya gina shi, ya ƙara girmama shi, ya ƙara faɗaɗa shi, ya ƙawata shi iya ƙawatawa. To in ko Annabi Yaqubu shi ya gina ɗakin masallacin Baitul Maqdis, to ba mamaki wannan hadisin ya zamanto an samu ansa, domin tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub ana iya samun waɗannan shekarun 40, domin Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaq, kuma yana raye Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Don haka Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun zauna duniya ɗaya. An fahimta? Kenan bayan shekara 40 da Annabi Ibrahim ya gama ginin ɗakin Ka'aba, shi kuma Annabi Yaqub sai ya ɗauki ginin masallacin Baitul Maqdis. Kaga kan bainahuma ɗin nan an samu ansa 40 sana ko? Kaga an samu wata fuska ta yin jami'i. Yace to don haka wannan fassarar ta Banu Isra'ila ba ta da aibi, ba mamaki ta zamo gaskiya, saboda ko za ta zamo daidaitawa ga abin da yake cikin wannan hadisin, hadisi mai albarka. To a ɗayan gefen mun yi bayani akan cewa Annabi Ishaqa dai babu wani account, babu wani bayani na yadda aka haife shi. To shi ma dai ya girma, ya yi aure, ya auri matar da ake kira Rifqa, wadda a yarensa na Bible suke kira Rebecca, wadda kamar da ni bayani jiya, ta shekarar 20 tare da shi bata samu ciki ba. Tana cikin damuwa sai ga shi Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace ta da samun ciki. To amma bayan cikin yayi wasu watanni, sai ta ji cikin ya saba ma sauran cikuna, domin 'ya'yan da suke ciki faɗa suke yi. Abin mamaki, yara jarirai cikin ciki tawaye suna faɗa da juna. Ta faɗa ma mijinta Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, ya ce to ki mayar da al'amarin zuwa ga Allah, ki roƙe shi domin ya sanar da ki. Ta roƙi Allah kamar yadda su Ahlul kitabi ɗin suke faɗi. Sai Allah ya sanar da ita cewa ‘ya'yanta ne guda biyu tawayi, babba da ƙarami, waɗanda za ta haifa, waɗanda za su rayu a rayuwarsu ba su da jituwa, za su yi ta faɗa da juna. To faɗan tun a cikin ciki ya fara. Don haka bayan ta haife su kuma haka za su ci gaba da rashin jituwa, za su samu rashin jituwa mai girma tsakaninsu. Kuma in sun mutu ma 'ya'yansu za su gaji rashin jituwar, sa'an nan jikokinsu su gada, ila yawmil qiyamati haka za a samu zuri'o'insu suna faɗa da juna. Wanda kamar yadda ne bayani cewa yanzu haka abin da suke kallon su, ‘ya'yan su ne Banu Isra'il da kuma Falastinawa. Faɗan tun cikin ciki aka faro shi. Duk da yake wasu daga cikin Kirista suna musanta cewa ba Falastinawa ba ne, amma dai idan ka tsaya ka bi littattafansu, ka bi rubuce-rubucensu, ka bi abin da suke ambatawa, za ka tabbatar da cewa Falastinawa suke nufi, su ne abokan faɗan na Banu Isra'ila tun a cikin ciki. Aka haifi ‘ya'ya guda biyu, wanda aka fara haihuwa aka sami shi Isu, wanda ya biyo bayan shi kuma aka sami shi Yaƙub. Suka tashi kamar yadda ne muku bayani jiya ko?
Sannu-sannu suka taso, Esu yana cikin daji yana farauta, ga jikin shi da yawan gashi, sa'annan ga fata shi ja jawur. Shi kuma Yaƙubu yana cikin gari yana kiwon dabbobi, sa'annan gashi mai son karatu. Kuma daga cikin ɗabi'unsu, Esu mutum ne wanda bai cika kula da gobe ba, bai da hangen nesa. Ga ƙarfi amma babu hangen nesa. Shi kuma Yaƙub shi ne ke da rashin ƙarfi, amma kuma mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai son addini. Don haka haka suka tashi. To ga al'ada ta Banu Isra'il, ga gida duk wanda yake babba to shi ke gado. Don haka Esu shi zai gadi Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam bisa ga al'ada. Sannan shi Annabi Ishaq zai samu albarka, ya zan ya gadi dukiyar Annabi Ishaq kuma ya gadi albarka Annabi Ishaq. Shi ko Yaqub yana na yana kalle da wannan albarkar, yana so kuma yana sha'awa zuwa gare ta. Ya za a yi ya same ta? Kullum shine tunanin shi. Wata rana sai dafa wata miya mai daɗi, ya sa nama, ya sa komai ciki, ya sa kayan ƙamshi. Daidai lokaci Esu na jin yunwa. Esu ya biyo ƙamshi, ya shigo har cikin ɗaki, ya tarar da ɗan uwan shi Yaƙub. Ya ce, ya Yaƙub, ni dai da Allah zubo min miyan nan da ɗan naman na inci. Ya ce ina? Ya ce ba zan baka ba sai in za ka yi min alƙawali ɗaya kuma ka yi rantsuwa. Ya ce menene kake so yi maka rantsuwa? Ya ce to rantsuwar da nake son ka yi mini cewa wannan albarkar da babanmu zai sa maka ka bar min ita, sannan wannan gadon na babanmu kuma ka bar mini. To da yake Yesu bai kallon gaba, shi yanzu yake kallo. Sai ce to in tsaya jiran abin da ban sani ba ko in riga baban mutuwa ma, ni ka tsaya hangen wani abu da an nesa, ga yunwa na batun kashe ni yau. Da haka sai ce a sa mai, sai ya rantsuwa, ya ce samin, aka samu abinci ya zauna ya ci. Duk da haka dai tsugune ba ta ƙare ba. Baban nasu na nan tsufa na ƙara bayyanuwa gare shi har ya kai ga yan makabci. Idanuwan shi ba su gani. Ya hangi cewa mutuwa yanzu ta kusanto shi, sai kira Isu ya ce to kaga yanzu mutuwa ta kusance ni, ina son in sa maka albarka, ina son kuma ka gaji gidan nan, to amma ka je ka yi min farauta, ka kamo min wata dabba daga cikin dabbobi, ka dafa abinci mai kyau ka kawo mini. Idan na ci wannan abincin to zan sa maka albarka kuma zan baka gadon gidan nan gaba ɗaya. Sai Yesu ya fita yana farin ciki, ya sulale ya tafi. Ashe mata Annabi Ishaqa tana ji, Rifka wato Rebeka, sai ta ce taɓijan lalle babban magana. Ita kuma ta fi son Annabi Yaqub saboda natsuwar da ke gare shi da hangen nesa da zama cikin mutane. Sannan lokacin da ta yi biɗi Allah ya nuna mata abin da ke cikin cikinta, an nuna mata cewa ƙarami shi zai gadon uban. Da haka tun nan ta samu ranta cewa kenan ba Isu zai gadon uban ba. Don haka sai ta je ta jawo Yaƙub, ta ba shi labari ga abin da ake ciki. Ya yi maza maza ya kama tunkiya daga cikin tumaki na ya yanka. Ya kamo ya yanka, aka haɗa miya nan da nan. Wancan yana can daji yana biɗa abin farauta ko? Ba mamaki sai ya kwan daji sannan ya harba abin farauta. Shi kuma wannan har ya tsara komi. To amma matsala idan ya zo wajen ya sa mai albarka sai ya taɓi jikin shi. In ya taɓa Kuma zai ji babu gashi, zai gano. Don haka sai ta yi unhwani da gashin dabbobi, ta shiryar da shi, ta sami shi gashi ya yi kamar Esu ne. Ta ce in ka je ka ce Esu ne. Wasu annabi Yaƙubu ya ɗauki wannan abincin ya je. Ya ce ga baba gashi na dawo, ga kuma abincin da ka ce in sa maka. Sai ya jefa hannu haka, sai ya lalaba ya lalaba ya tattaɓa shi ya tattaɓa shi. Ya ce jiki kam jiki na Esu, amma sauti murya murya ta Yaƙubu. Don haka ya ce babu matsala, ya ce to matso, ya matso da fi kai ne ya mai addu'a ya samu albarka. Kuma shi kenan magana ta ƙare. Ya bar mai abincin ya ci. Can sai ga Yesu ya dawo, ya kama dabba, ya zo ya gyara, ya zo ya dafa, ya yi komi, ya kai ma uban. Sai uban ya ce ba ka kame abinci ɗazu ba? Ya ce a'a. Ya ce to, ya ce wallahi to ɗan uwanka kenan ya yaudare ka. Yaƙubu ya yaudare ka, ya kawo min abinci kenan a matsayinka, ni har na samu ya albarka. Kuma da an sa albarka ba a iya walwale ta. Don haka babu wata makawa dai illa ka yi hankuri yanzu. Ya ce ni Yaƙubu zai ma haka? Ya ce wallahi koran da duk ubanmu ya mutu, ni ko na alƙawalin sai na kashe shi. Na ɗauki alƙawalin sai na kashe shi. Uwar ta jiya sai ta ji tsoro, sai ta tura Yaƙubu ya koma ƙasar Iraki da zama wajen wani yayanta. An gane wanda ake kira Laban, sunan shi Laban, ta ce ya koma can yadda zama domin gudun kada yayan shi ya aibanta shi. Dama ba shiri ke tsakaninsu ba, tun cikin ciki suke faɗa. Don haka sai ya kwashe ya koma, ya kama hanya yana tafiya, sai da ya kai wajen wani dutse haka ya gaji, sai ɗan gincira ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. Can cikin bacci ne sai ya mafarki, ana faɗa mishi cewa Allah ya ɗaukaka shi kuma ya mai albarka, ya dawo nan wurin ya gina wani masallaci. Wannan masallacin shine masallacin Baitul Maqdis. Don haka sai ya farka daga bacci, sai ya sa alama, ya ce to nan zan gina masallaci. Sai ci gaba da tafiya, sai da ya tafi garin Haran cikin ƙasar Iraki, ya sauka wajen mahaifin, wajen abin nan ƙanin mahaifiyar shi wanda ake kira Laban ko yayan mahaifiyar shi. Ya zauna can, wanda can ne har ya yi aure. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Sai dai zuwa gobe za mu ci gaba mu ji yadda ya aure, kuma ku ji yadda suke siffanta annabawan Allah da auren da annabawan Allah suka yi, da yadda ya aure, da yadda ya gina masallacin na Baitul Maqdis, da yadda ya dawo, da yadda lamari ya ci gaba da kasancewa na Annabi Ishaq alaihi salatu, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, har ya haifi 'ya'ya 12, da dai duk abin da ya ci gaba da faruwa. Insha Allah ta'ala zuwa gobe za mu ji wannan. Ina roƙon Allah abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Akwai bawan Allah da ya kawo mai, yana roƙo a yi mishi addu'a Allah ya gafarta ma mahaifin shi, sannan mahaifiyar shi kuma ya ƙara ma rayuwarta albarka, ya ƙara mata nisan kwana. Umar S. Sunna ko? Haka ne ya rubuta sunan shi. To muna roƙo Allah ya biya maka wannan buƙatar. Allah ya gafarta ma mahaifinka da mahaifayyanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Waɗanda kuma suke raye daga cikinsu, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya ba su lafiya. Allah ya taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka riƙa muna. Ya Allah, kada ka bar mu da dubaranmu. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da zukatanmu. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka azurta mu. Wannan yunwa da tsadar kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi, ya Allah, ka kawo mana da su. Ya Allah, ka kawo mana da su. Ya Allah, ka wadata mu. Ya Allah, ka wadata mu. Allah, ka ba mu arziki. Marigayenmu, Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, in tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. Ka sa kaburburan mu su kasance lambuna daga cikin lambuna aljanna. Sannan gobe kiyama ka tashe mu ƙarƙashin al'arshin ka, ya Allah. Ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Sa'an nan ka sanya mu mu samu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama a cikin gidan aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.